نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Bayan haka, a yau muna 8 ga watan farko na wannan sabuwar shekara ta Almuharram, shekara 1442 hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa garin Madina, wanda aka dace ga dakatar da 28 ko kuma 29 ga watan ainihin 8 shekara 2020. To yan uwa musulmi, ina gaya mana kullum cewar wannan majalisi namu da muke gabatar da wannan karatu a dukkan safiyar Juma'a rana irin ta yau, duk wadda ta san tana da ɗa, wajibi ne ta rinka komawa can ƙarshen sahu, ba dan kuma ba sai dan karatun da ake ana recording ɗin shi, bai kamata hayaniya da surutu ta rinka shiga ba. Wadda take son kuma ta rinka zama a sahun gaba, to sai ta yi ƙoƙari ta rinka baro ɗanta a gida a yi renon shi, ba dan kuma sai dan kada ya rinka ɗaukar hankalin ta, ya ɗauki hankalin mu masu gabatar da karatu. Yan uwa, lokaci yayi da ya kamata mu yi junan mu wa'azi, mu yi junan mu nasiha, mu gaya wa junan mu gaskiya, saboda yanayin da muka tsinci kanmu, yadda al'amura suka lalace, tarbiyya kuma ta taɓarɓare. Sunan muhadarar mu ta yau, ‘yan kin ƙiji ba kya ƙi gani ba. Daman masu iya magana cikin harshen Larabci suna cewa, "Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a." Duk mutumin da ya aikata abin da yake so na son zuciyarsa, to ko shakka babu zai haɗu da mummunan sakamako. Ma'ana, duk mutumin da ya aikata abin da yake so, to ko shakka babu sai ya ga abin kuma da baya so. Da haka sunan taken lecture mu, in an ƙi ji ba a ƙi gani ba. Yan uwa, tarbiyya ta lalace, musamman wa ku 'ya'ya mata. Abin da yasa nake cewa 'ya'ya mata, saboda ku ne waɗanda kuke gaban mu a yanzu haka. Yan uwa musulmi, mu sani mu ƙara sani, shi iskanci wa kowa ma haramin ne. Iskanci wa kowa baya ba da sakamako mai kyau, ko ga namiji, ko ga mace, ko ga tsoho, ko ga yarinya. Ƙarshen iskanci nadama. Amma babu wanda iskanci ya fi wa ta'annati, ya fi kayar da su a cikin talalabiyar taɓo kamar mata. Zai wuya ka ga mace ta yi shekara 20 tana iskanci. Iskancin mace baya yin lasting. Namiji ne sai ya ƙara rayuwar shi a iskanci, amma mace in ta yi iskanci yana da limit, tana da limitation, wanda idan ta kai wannan garin gacin ko ba da ita ake yayi ba, ba a da buƙatar ta, ba a kwaɗayinta. Yanzu idan kuka lura, a cikin wannan satin, a wannan anguwa ta mu ta Hayin Ojo, a bakin dogo, aka tsinci gawar wata yarinya ta rasu. Ittifaqi abin da bayanan mutane da makwabta suke cewa na ita yarinyar mutumiyar banza ce, ba mutumiyar kirki ba ce. A wani ƙaulin ma ana cewa iyayenta sun ce kada a kuskura a kai musu gawarta gida. Yan uwa musulmi, idan wannan yarinyar ta kasance ta gari, mai tarbiyya cikakkiya, wannan ɗaiɗai kun maganganu marasa daɗi ba za su faɗa kanta ba, har a kai iyayenta sai kar a kawo musu gawarta gida. Kenan duk mutumin da yake fatan rayuwarsa a ƙarshe ta zama ta gari, to ya yi ƙoƙari ya zama nagari a cikin al'amuransa da kuma ayyukansa. Iskanci ga kowa, na gaya muku, ba shi da daɗin ƙarshe, ba shi da daɗin gani, amma ba wanda ya fiye muni irin ainihin mata. Yanzu a yau da safiyar nan nake jin cewar a BBC nake karanta labari da sauran kafofin sadar da labarai cewar akwai wata 'yar fim ma da ta kwanta ta rasu. Wannan 'yar fim ɗin ba mamaki ba ta yi aure ba, ba mamaki ba da son iyayenta take abin da take yi ba. To koma dai da son su, koma da rashin son su, ita ma dai yau ɗin an wayi gari an ce ta rasu. Muna yi musu addu'a Allah ka shirya su, kuma muna yi musu addu'a Allah ji kansu. Su waɗannan 'yan fim ɗin su abokai ne na shaiɗanu, ko in ce wakilan shaiɗanu ne.
Duk wani abu na shedanci a wurinsu muke koya, duk da sun ce wa'azi suke yi. Ni kuma na yi imani da wa'azi ana koyo shi daga Ƙur'ani ne da kuma hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba a koyon wa'azi ta kiɗa da waƙa da raye-raye da shigar banza, wanda babu wani uba na gari guda ɗaya tal daga cikin iyayen waɗannan masu waƙe-waƙen da raye-rayen da zai iya ɗaukar ‘yarsa da kansa ya kai ta ya ce ta irin wannan harkar. Ba zai taɓa yiwuwa ba hakan, sai in ya kasance shi ɗin ma mai harka ne irin wannan. Su ma a ɗaiɗaikunsu masu wayensu ba sa ƙoƙarin sa ‘ya'yansu a cikin irin wannan harkar, sai lalatattun cikinsu ne suke son ‘ya'yayensu su gado mummunar sunnar da suka rayu a kanta. Allah ka mana tsari. Waɗannan 'yan waƙe-waƙe da 'yan raye-raye sun zama a gurinsu ake yo kofiyin na rayuwa gurɓatacciya, a wurinsu ake koyo ‘ya ta kafircewa mahaifinta, ya bata wanda yake so ta ce bai isa ba. A gurinsu ake koyo ‘ya ta kai mahaifinta kotu. A wurinsu ake koyo dukkan nau'ikan ta'addancin nan da ake gudanarwa na abin da ya shafi mace-macen aure. Muna addu'a ita wannan 'yar fim ɗin, ita ma da ta rasu, Allah ka ji kanta, ka gafarta musu, ka gafarta mata, ka sanya wannan mutuwar ta zama izina wa ƙawayenta, ire-irenta, abokan yin wannan harkar haramtacciya. Ba laifi mu mata addu'a mu ce Allah ya ji kanta saboda musulma ce. Muna musu sauran addu'a kuma Allah maɗaukakin sarki ya shirya mana su. Ko shakka babu, wallahi tallahi, ‘yan uwa musulmi, ya kamata mu tattara inamu inamu mu koma zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. Abin da yasa idan tarbiyyar ta taɓarɓare ta lalace, ba waɗanda muka fi tausayawa irin ‘ya'yayenmu wanda yanzu muka fara haihuwar. Idan irin wannan samar ta lalace, mu ma fa da yiwuwar namu ɗin su lalace. Duk lokacin da zaka wayi gari ka hanga ka hango mutanen da kake mu'amala da su na gari ne, to kana sanya ran insha Allah subhanahu wataala kai ma naka za su zama nagari. Idan masu faɗakarwa suka lalace, to su waɗanda za a faɗa kuma ya rayuwarsu za ta kasance? Su da ka waɗannan 'yan shirye-shirye, Allah ka shirya su, ka ganar da su, su gane cewar abin da suke kai na tafarki ba tafarkin sunna bane, ba tafarkin wa'azantarwa bane. Tafarkin Qur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da koyo rayuwa daga magabata na ƙwarai shine hanyar da ake wa'azantuwa a zama mutanen kirki. Jama'a, ko mun gane? To Allah madaukakin sarki, ita ma waccan baiwa Allah da ta mutu mahaifinta ya ki karɓa gawanta, Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Ita ma wannan masu shirye-shiryen fim ɗin da ta mutu, Allah ya ji kanta ya gafarta mata. Allah ya sa haka ya sanadiyar shiriwar mu gaba ɗaya da ƴaƴayenmu da jikokinmu da dukkan sauran al'ummar musulmi. Sunan lakcan nan, in kin ƙi ji ba kya ƙi gani ba, ko in ka ƙi ji ba ka ƙi gani ba, ko kuma in mun ƙi ji ba ma ƙi gani ba. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Allah maɗaukakin sarki ka mana tsari. ‘Yan uwa, ku mu ji tsoron Allah, mu gyara mu'amalan mu, mu gyara harkokinmu na zahiri da na baɗini. Watan zuciyar ɗan adam tamkar shuka haka take. Shuka tana ginuwa ne ta rayu da ainihin ruwan sama ko ban ruwa ko kuma taki, ko ta haɗa duka. Duk shukar da kaga tana yaɗo tana girma, to ta samu ingantaccen ruwan shayarwa, ta samu taki da ke ƙara iza jijiyoyinta su ƙara kafuwa. To zukatan 'yan adam kamar shuka suke. Abin da yake ƙara gyara zuciyar musulmi shine ƙala Allahu, ƙala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Duk zuciyar da aka barta ba a tunatar da ita daga Ƙur'ani, ba a tunatar da ita daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko shakka babu za ta zama mutacciyar zuciya. Muna roƙon Allah ka tsare mu. Wa'azi dole ne a yi shi, umarni ne na Ƙur'ani. Allah subhanahu wata'ala ya ce sai dai wa'azin ba kowa yake amfanarwa ba. Wa zakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Allah subhanahu wata'ala ya ce a yi wa'azi, shi wa'azi a sani yana amfanar da mu'mine ne kadai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya kuma ganar da mu, ya taimake mu gurin faɗar gaskiya da kuma aikata gaskiya. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu umarnin mu faɗi gaskiya. Wala talbisul haqqa bil batili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun. Allah subhanahu wata'ala ya ce kada ku musanya ƙarya da gaskiya, kar ku musanya gaskiya da ƙarya. Ma'ana ga abin da yake gaskiya ne, ku kawo ƙarya ta maye gurbin gaskiya. Allah maɗaukakin sarki ce kar ku yi haka. Kar kuma ku ɓoye gaskiya alhalin kun san gaskiyar, ku fito ku faɗe ta.
Sannan kai mai wa'azi, ka sani wa'azinka ba shi bane yake zamtowa shiriya ga al'umma. Dacewa ce da gamdakatar kai mai wa'azi kai wa'azi Allah ya shiryar da wani. Ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya mana shi mai gargaɗi ne kawai, shi bashiran ne wa nadhira. Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya masa a cikin ayoyi na Qur'ani, wanda magana ga annabi magana ce wa al'ummar duniya. Allah subhanahu wata'ala yake cewa: "Fadhakkir innama anta mudhakkir, fadhakkir innama anta mudhakkir." Allah ya ce kai wa'azi, kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa'azi ne kadai. Annabi ya kasance idan ya wa'azi al'umma suka ƙi gamsuwa da abin da ya faɗa, ransa yana ɓaci, har sai da Allah subhanahu wataala ya nutsan masa da zuciyarsa, yake ce masa: "Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha." Kai annabin Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baka da ikon ka shiryar da wanda kake so. Allah shi kadai yake da yancin ya shiryar da wanda ya ga dama, sannan kuma a lokacin da ya so. Don haka mai wa'azi dole ya kasance salon wa'azinka irin na ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne. Dole ka ɗauki gamman ɗaukar ƙaddarar ko me zai iya biyowa baya, kamar yadda annabawan Allah su ma sun fuskanci irin wannan. To amma wajibi ne mu fito mu gaya wa junanmu gaskiya, mu gyara ayyukanmu, mu gyara mu'amalolinmu, mu gyara zamantakewarmu, mu gyara haƙƙi na makwabtaka, mu tare a fadar Allah subhanahu wata'ala, domin ta hanyar haka ne kaɗai za mu iya riskar Allah subhanahu wata'ala muna masu imani, mun samu Allah da kubutacciyar zuciya kenan. Allah ka samu same ka muna daga cikin masu kubutacciyar zuciya. Watan yan uwa, dole mu ji tsoron Allah, mu gyara baɗininmu, sannan kuma mu gyara ainihin zahirinmu. Akwai masu aikata aiki na masha'a a ɓoye don ganin ba wanda yake gani. To ina tunatar da ku, ku sani Allahu subhanahu wa ta'ala yana gani. Idan wani baya ganin ku, Allah yana ganin ku. Mazinata, masu ɓata ƙananan yara, masu ɓata 'yan mata, masu zina da matan mutane, ku ji tsoron Allah. Idan kun killace da ku da su a ɗakin hotel ba wanda yake ganin ku, ku sani Allahu subhanahu wa ta'ala yana ganin ku a duk inda kuka kasance. Idan ku biyu ne, da kai da ita, da ke da shi, to ku sani Allah ne na ukunku. Allah ya fi kusa da kai sama da wannan jijiyar da take rataye a jikin wuyarka. Idan kana yadda kakan yi imani cewar Allah yana ganin ka duk abin da kake aikatawa, hakan zai ƙara maka imani. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce, manzon Allah su sai ke cewa: "An ta'budallaha ka'annaka tara, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka." Kai mai bauta, in zaka bauta wa Allah, ka bauta masa tamkar kana ganin sa, don shi in kai baka ganin sa, shi Allah subhanahu wataala yana ganin ka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya samu dace. Baka da inda zaka je ka buyarwa Allah. Allah subhanahu wataala ya gaya mana irin waɗannan maganganun na ba a ɓuya masa a cikin surori mabambanta. Allah ya gaya mana a cikin suratul A'la, Allah subhanahu wataala yake cewa: "Innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa." Lalle shi Allah yana ganin abin da yake ɓoye, sannan Allah kuma yana ganin abin da yake bayyane. Akwai ayoyi da dama masu bayyanar da irin wannan. Allah ya yi bayani cikin Ali Imran, yake cewa: "Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama." Lalle Allah babu abin da yake ɓoye masa a cikin ƙasa, babu abin da yake ɓoye masa a cikin sama. A cikin ƙasai da sammai gaba ɗaya, abin da ke gudana yana gudana ne bisa mashi'a ta Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani ganyen bishiya ƙwara ɗaya tal da zai faɗo ko a wani daji ne, face Allah ya san da faɗowarsa. Allahu akbar. Yana daga cikin girma na mulkin Allah kenan. Duka duniyar yake mulka da abin da ke cikinta, saɓanin wani sarki, saɓanin wani gwamna, saɓanin wani shugaban ƙasa, saɓanin wani ciyama. Allah na ganin ka duk inda kake. Allah na gaya mana wannan ne domin mu ƙara gyara zukatanmu a inda muka kasance ba wanda yake ganin mu sai shi. Ƙur'ani ya sake jaddada mana a lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba mala'iku labari a cikin suratul Baqara, inda yake ce musu: "Lalle zan halicci wani halifa na a doron ƙasa." Mala'iku suka ce: "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak?" Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya mai musu da mata, ya ce: "Qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Allahu akbar. Allah ya ce: "Ni ina ganin abin da ba kwa gani."
A gaba can Allah yake cewa alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard. Ashe ni ban gaya muku ba ina ganin abin da yake fake na gaibi wanda yake cikin sammai da ƙasai? ‘Yan uwa, Allah subhanahu wa ta'ala yana ganin mu a duk inda muka kasance. Da haka ‘yan uwa, ku mu ji tsoron Allah, mu gyara al'amuranmu, mu gyara ɗabi'unmu, kuma mu sani Allah subhanahu wa ta'ala zai tashe mu a ranar da babu wani sarki sai shi, a ranar da babu wata mafaka sai dai gare shi. Allah ya sake gaya mana wannan a cikin Suratul Mulk. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa asirru qawlakum aw jaharu bi, ko dai ku sirranta zantukanku ko dai ku bayyana shi, innahu alimun bi dhati sudur, lalle Allah masani ne game da abin da ke cikin kiraza. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon kiyaye dokokinsa a baɗininmu da kuma zahirinmu. Allah ka ƙara mana jin tsoronka a zahiri, ka ƙara mana jin tsoronka a baɗini. ‘Yan uwa musulmi, akwai ibadoji masu yawa wanda ba masu yin su in ba masu jin tsoron Allah ba. Da haka in ka ji tsoron Allah, ko shakka babu za ka bi Allah, sannan kuma ka bi abin da Allah ɗin ya ce. Idan kuma ka ƙi, za ka yi nadama ranar ƙin dillanci, wai ran da aka saci rigar mai gari. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana zance kwatankwacin irin wannan a cikin Suratul Ali Imran, inda Allah yake cewa qul, ka gaya musu, in tukhfu ma fi sudurikum, idan kuka ɓoye abin da ke cikin kirazanku, aw tubduhu, ko ku bayyana shi, ya alamuhu Allah. Allahu akbar. To Allah ya san shi. Wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard, Allah kuma yana sani, ya san abin da ke cikin samai, Allah ya san abin da ke cikin ƙasai. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komai. Allahu akbar. Ikon Allah ya mamaye ko ina, buwayar Allah ta mamaye ko ina, amma shi kuma Allah a sama yake. Jama'a, ko mun gane? Watan su da dama akwai masu aƙida da fahimtar cewar Allah yana ko ina. Wannan kuskure ne, jinginawa Allah na kasu ne ka ce Allah yana ko ina. Ayoyi kusan guda shida Qur'ani yake tabbatar da Allah yana sama ne, Allah a sama yake. Amma mulkinsa da buwayarsa kuma ta buwaye ko ina, ba wani abu da yake ɓoyowa Allah subhanahu wataala. Allah yana ganin abin da yake ko ina. Allah yana ganin zahiri, Allah yana ganin baɗini. Allah huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah yana ganin komai. Duk abin da ke gudana a wannan doron ƙasar baya fakuwa Allah, Allah na ganin sa. Amma Allah yana sama, a saman ma akan kursi. Allahu akbar. Yana daga cikin aqidar mutu'alu sunna cewar Allah a sama yake, ba wai yana ko ina ba. Jinginawa Allah ko ina kaskanci ne. Kenan Allah na cikin gidanku, Allah na cikin wancan masallacin, Allah na cikin wancan gidan giyan kake nufi, Allah na gidan wancan? A'a, Allah yana sama, amma mulkinsa ya buwaye duk duniya da abin da ke cikinta. Allah yana ganin shi. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya samu dace. Watan mu kiyaye Allah tun kafin mu haɗu da Allah. Allah yana gargaɗin mu sosai dangane da abin da ya shafi azabarsa da ya tattala ga waɗanda suka kafirce masa. Allah ya tattali wuta, wutar da yake cewa waqudu hannasu wal hijara. Allah ya ce da duwatsuna da mutane su ne makamashinta. ‘Yan uwa, mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku ji tsoron wani yini, yinin da rai baya iya amfanar da rai da komai, yinin da baya iya amfanar da rai da me? Da komai. Wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a wala yuqbalu minha shafa'atu wala yu'khadhu minha 'adalu wala hum yunsarun. Allah subhanahu wataala ya ce wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'a, ku ji tsoron wani yini wanda yana nan zuwa, yinin da rai baya iya amfani da rai da komai. Wala yuqbalu minha shafa'a, ran baya iya zuwa gaba ga Allah ya karɓo ceton wata rai. Wala yu'kadu minha adalu wala hum yunsarun, ba wata alfarma ko cin hanci da zaka bayar ka karɓo fansar wata rai a gurin Allah. Amma wannan ayar idan ka kalli zahirinta kamar tana kore akwai ceto. A'a, kamar tana kore cewar akwai ceto. A'a, akwai ceto. Man dalladhi a ayatan ta aya ta Ayatul Kursi Allah ya magana. Allah madaukakin sarki yayi bayani akan akwai ceto. Man dalladhi yashfa'u indahu illa bi idni.
Ba wani wanda yake da iko yin ceto sai da izinin Allah. Mun yi imani annabawan Allah za su yi ceto, manzannin Allah za su yi ceto, salihan bayi za su yi ceto. Jama'a, ko mun gane? A aqidar mu ma, duk wanda ya mutu da kalimatu shahada, duk wanda ya mutu yana mai imani da Allah shi kaɗai ne ya fi cancanta da abautawa bil haqqi, da gaskiya, to wannan ba zai taɓa dawwama a cikin aljanna ba. Sai dai wannan bayanin ba zai zama dalili da zaka je ka sheƙi ayarka ba, cewar za ka yi duk abin da kake so, an ce musulmi ba zai dawwama a cikin wuta ba. Kar ka so ko sakan ɗaya kai a cikin wuta jahannama. Allah ka mana tsari. Da haka yan uwa, ku mu ji tsoron yinin da rai bai iya amfanar da rai da komai. Wattaqu yawman la tajzi maulan an maulan shay'a. Ku ji tsoron wani yini wanda yana nan zuwa, wanda rai baya iya amfanar da majibincinsa da komai, kowa ta kai ta kai yake kenan. Allah shi kiyaye. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu, ya raba mu da ainihin mummunan ƙarshe. Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya mu daga cikin al'umma wanda suke yin kyakkyawar ƙarshe. Allah ka raba mu da yin nadama a wani yini, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Allah madaukakin sarki ce ranar da kowace rai za ta riski abin da ta aikata na alkhairi muhdaran. Allah ya ce an halarto shi a halarce. Sadaka kai, zakka kai, kallo kai mai kyau, murmushi kai wani mai kai, duk abin da kai mai kyau, Allah ya ce za a zo baka da shi a halarce, kana kallon shi a ce kaga ayyukan da ka aikata na alkhairi. Ranar da rai zai rinka nadama me yasa bai yawaita aiki na alkhairi ba. Wama amilat min su'in, dukkan wani abu kuma da ran ya aikata, ran ta aikata mummuna, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Ran tana kwaɗayi da fata da ma Allah ya nisanta ta da wannan aiki da ta aikata mummuna. Wa yuhazzirukumullahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku game da kanshi. Wallahu ra'ufun bil ibad, lalle Allah mai tausayi ne game da bayinsa. Yan uwa, wannan ayar akwai ababen lura a cikinta, domin Allah madaukakin sarki kun je ce yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, ranar da rai za a halarto masa da abin da ya aikata na alkhairi yana kallo. Wa ma amilat min su'in, sannan abin da ranta aikata mummuna, tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, za ta dinga cewa da ma Allah ya nisanta ta da wannan aiki da ta aikata mummuna. Mummunan aiki duk wanda ya aikata shi sai yayi nadama komin kankantarsa, kamar yadda kyakkyawan aiki duk wanda ya aikata sa sai yayi alfahari da shi komin kaɗan ɗinsa. Yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, kada ku rena aiki na alkhairi komin kaɗan ɗinsa, da sannu sai ka aikata aiki kwara ɗaya sannu ya shigar ka aljanna. Yanzu mu kaddar cewar ka wayi gari gaba ga Allah ranar kiyama, aikinka na alkhairi 50 je cikin 100, aikinka na sharri 50 cikin 100. Kamar yadda Qur'ani ya ce kai za a tafi da kai can to zalla araf kenan, za a je can a dora ka, kai baka wuta, kai baka aljanna. Sai aka waiga sai aka ce a ya taɓa tuhowa wata rana yana tafiya sai ya ga wani dutse ko wata ƙaya ko wani kwalba ko wani ƙashi akan hanya, sai ya ɗauke shi sai ya ajiye a gefe. Sai a ce to ku ɗauko wannan ladan magani. Ana ɗauko ladan sai ya ɗora akan sikelinka na aiki na alkhairi wanda ka samu 50 ɗin, kana ɗorawa ya zama 60, 60 nan zai rinjayi 50, shikenan sai ka tsunduma cikin aljanna. Idan kuma aka waiwaya aka ce a to aikin shi na alkhairi 50, aikinsa na sharri 50, sannan kuma wannan bawan Allah ya taɓa ɗauko wani abin cutarwa ya ɗora akan hanya, masu tafiya matafiya sun cutu, sai a ce to ku ɗauko zunubin. Ana ɗaukowa aka ɗora ya zama 60, aikin alkhairi 50, sai ya rinjaye ka sai ka wuta. Allah ka mana tsari. Manzon Allah ya ce hatta ku ɗebo ruwa ku zuba a randar mashaya ruwa, annabi ke cewa sadaka ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ka taho hanya kana tafiya ka da dan uwanka musulmi ka saka masa fuska ka masa murmushi, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ka taho ka ga ana fada ka tsaya ka raba da karfinka ko da dukiyarka ko da lafiyarka, annabi ke cewa sadaka ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ka zo za ka wuce ka ga majalisi irin wannan ana karatu ka zauna ka saurari karatun, shi ma sadaka ne.
Saboda haka kada ka rena aiki na alkhairi komin kaɗan ɗinsa, ƙila da sannu sai ya yi sanadiyar ka ta shiga aljanna ranar gobe kiyama. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ka daga cikin waɗanda za su yi alfahari da abin da suka sana'anta. Amma idan ka kuskura ka aikata aiki mummuna, to sai ka zo ka yi baƙar nadama a lokacin da kuma kake tsantsar buƙatar aiki na alkhairi, shi kuma Allah ce ba ruwan shi da kai. Da aka karkure na aiki na alkhairi komin kaɗan ɗinsa. Ka ciyar da mutum sadaka abu ne mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa as-sadaqatu tudfi'u khadi'atu kama yudfi'u ma an-nar. Sadaka tana tunkuɗe bala'i da masifa kamar yadda ruwa yake kashe wuta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa anfiq ya bin Adam, ka ciyar ya kai dan Adam, yunfiq alaik, Allah zai ciyar da kai daga arzikinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ma naqasat sadaqatun min malin, watan dukiya, sadaka bata taba karya dukiya mutum ya zama matalauci ba. Allah maɗaukakin sarki ya mana tsari. To kun dai ji wannan ayar ta ce za a zo da aikin da mutane suka aikata a halarci. Haka ƴan uwa, kowannen mu nan yafi kowa sanin kanshi, ya ji tsoron Allah, ya gyara alaƙarsa da Ubangiji. Duk abin da ka san kana yi mummuna, ka nisance shi. Duk abin da ka san mai kyau ne kuma ka kusance shi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. In an ƙi ji dai ba a ƙi gani ba. Man amila salihan fali nafsihi, duk mutumin da ya aikata kyakkyawan aiki kansa ya aikatawa. Waman asa fa alaiha, waman asa fa alaiha, duk mutumin kuma da ya aikata mummunan aiki, shi ɗin ma kansa ya aikatawa. Qur'ani yake cewa idan ka zo da aiki na lada guda ɗaya da ka aikata na alkhairi, to Allah zai linka shi zuwa gida 10. Wanda kuma suka zo da aiki mummuna, to kuma wannan sun yi bakar asara, su kuma nadama za su yi. Allah shi kiyaye. Allah maɗaukakin sarki ya mana tsari. ‘Yan uwa musulmi, musulunci abu ne mai kyau. Musulunci addini ne da daɗa. Musulunci addini ne wanda yake zama abin alfahari ga wanda suka yi shi. Shi yasa Qur'ani ya ce kada ɗayan ku ya dai mutu face yana mi musulmi. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ya ku masu imani ku ji tsoron Allah, wa qulu qawlan sadida. In za ku yi zance, ku faɗi zance tsayayye, zance da gaskiya, zance mai kyau. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, kada ku yadda ku mutu face kuna musulmi. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Ya ayyuhal ladina, a ba wannan ayar bace, afwan. Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ku muminai masu imani, ku ji tsoron Allah mafi gaskiyar jin tsoro, ma'ana ku kiyaye dokokin shi. In kun tashi kiyaye dokokin, ku kiyaye dokokin bisa yadda Qur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka umarce ku. Sai a ƙarshe Allah ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, kar ku yadda ku mutu face kuna musulmai masu imani. Duk mutumin da ya kuskura ya mutu ba musulmi ba, ya mutu babu imani, ya yi bakar asarar da zai yi nadamar da bai taɓa irinta ba. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye mu, Allah subhanahu wata'ala ya ganar da mu, ya kuma ɗora mu akan tafarki madaidaici. A ƙarshe kuma, na'am, a ƙarshe to waccan malamar ta ƙarshen can mai bulun hijabi, naga kina ta ɗaga hannu. Malama, me kisan ki ce ne?
Malam, da magana biyu nake so in yi. Game da ayar da na farko, magana game da ayar da ka karanta ka ce qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Shin fassarar zai kasance ne ni ina ganin abin da ba kwa gani, ko ko ni ina ganin abin da ni na san abin da ba ku sani ba?
Na'am.
Sai na biyu, malam, ina maganan kyamara.
To watan dala mai yaron nan ta ɗan ɗauki shi da Allah. To watan malama tana magana ne, ta ce magana na farko, ayar da na fassara qala inni a'lamu ma la ta'lamun, shin fassarar shi na san abin da ba ku sani ba ne, ko kuma ina ganin abin da ba kwa gani? To wala Allah na fassara ayar ba daidai ba. Malama tana min gyara ne a hikimce. To Allah madaukakin sarki ya miki sakayya da alkhairi. To faɗin Allah qala inni a'lamu ma la ta'lamun, fassarar shi shine ni na san abin da ba ku sani ba. Lokacin da mala'iku suka ce ataj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Watan ayar tana bayani ne akan lokacin da Allah ya ce zai halicci wani halifa a bayan ƙasa, sai ainihin Mala'iku suka ce, ya Ubangiji, za ka halitta, za ka sanya a cikinta man yufsidu fiha, wanda zai dinga barna a cikinta, wa yasfiku dima'a, ya rinka zubar da jina ne, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, bayan ga mu muna tasbihi a gare ka, muna masu yabo a gare ka, sannan muna masu tsarkake ka. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, inni a'lamu, qala inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba. Shine har na kawo a can gaba da Allah madaukakin sarki ya qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ashe ban gaya muku ba ni na san abin da yake cikin sammai da ƙasai na gaibu? So da haka Allah ya saka miki da alkhairi. Idan na fassara ayar ba daidai ba, to wannan shine asalin fassararta. Daman haka ake da buƙata a rinka samun ɗalibai suna fahimtar karatu. Idan malami ya karanta wani abu da yake ba daidai ba, a ɗora shi akan daidai ɗin. Mu almajirai ne masu neman ilimi, duk inda muka yi kuskure to daidan muke nema, a gaya mana daidan, insha Allah subhanahu ta'ala za mu ɗauka mu yi aiki da shi. Allah ya saka miki da alkhairi. Magana ta biyu ta ce maganan kyamara. Eh, ban manta ba, daman sanarwar zan yi. Yan uwa, kamar da kuke gani, yau an ɗauki tsawon lokaci dai ba a yi karatu ba, musamman irin wannan public lecture, saboda matsalar kyamarar mu da ta ƙone. So alhamdulillahi, yau kun ga an dawo karatun, amma ba bidiyo ake ɗauka ba, masu ɗaukar audio ne suke ɗauka. Ma'ana asalin bidiyon kyamara ta samu matsala. To saboda haka yan uwa, ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki akan tsoronsa da kuke ji, ku ci gaba da ba da gudunmawa irin wadda kuka saba bayarwa. Allah maɗaukakin sarki in ka ba da gudunmawa, shi ɗin ma zai taimake ka. Wata in ka bayar, Allah zai lullunka maka. Idan a cikin ku nan akwai wadda za ta iya siyo kyamaran ma ita kaɗai, to la ba'as. Kamar irin su Hajiya Saratu, kina ƙoƙari, irin su ainihin Hajiya Karimatu, ga ki can kuna ƙoƙari. To muna tallata muku cewar ga wani aikin ladan ya taso, irin abin da kuka saba, ku haɗa gudunmawa fi sabilillahi domin a canza wata kyamarar, don ba gyara ta za a yi ba, ta ƙone ne. Abin da ya kamata shine a canza sabuwa. To muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba da ikon taimakawa. General Monitor, ke ce aka wakilta a matsayin wadda za ta haɗa gudunmawar wannan makarantar ta fannin abin da ya shafi siyan wannan kyamara. Saboda haka daga nan zuwa rana ita yau ma ji abin da aka samu. Sannan mu kuma akwai mutane ɗaiɗaiku, insha Allah subhanahu ta'ala, wanda za mu yi musu magana su ma su ba da tasu gudunmawar fi sabilillah domin a samu a mallaki wannan ita kyamara ɗin. Allah maɗaukakin sarki ya mana sakayya da alkhairi. Ubangiji ta'ala ya taimake mu. Sannan kamar yadda muka sani, a makonni 3 zuwa 4 da suka wuce, mun tsara cewar kowace ɗaliba a nan makarantar ana son ta ba da bulo guda ɗaya domin fara wancan ginin makarantar. Muka ce ma inda son samu ne ki ba da bulo ya kai guda huɗu. Ke bulo ɗaya sadakatar jariya wa kanki, bulo ɗaya wa mijinki, bulo ɗaya wa abokiyar zamanki. Idan ku biyu ne, kaga an samu bulo uku kenan. Idan ku uku ne, wa ɗaya abokiyar zaman taki. Ke inda son samu ne ma ya kai shida, ki ba da bulo ɗaya wa mahaifiyarki, ɗaya wa mahaifinki. Ba dan komai ba sai dan a samu a gina wannan abin da al'ummar musulmi za su amfana da shi. Saboda haka ƴan uwa, ku ci gaba da ba da gudunmawa fi sabilillahi domin ɗaukaka kalmar addinin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Idan kuka taimaki addinin Allah, ko shakka babu Allah zai taimake ku. Wannan yaron da Allah mai shi ta kama shi ta yi waje da shi. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ba da ikon taimakawa. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya hore abin da za a siyo galleliyar kyamara kafin nan da karatu na mai zuwa mu gamu da katotuwar kyamara insha Allah. Muna roƙon Allah ya taimake mu ya kuma ba mu nasara. Da wannan nake cewa aqulu qawli hadha, fa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum.
ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bayan haka, a yau muna 8 ga watan farko na wannan sabuwar shekara ta Almuharram, shekara 1400.